A zatona littafi na shida. Har ila yau daga taskar ɗan Hamza mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe. A littafi na biyar dai na san ba ku manta da inda muka kwana ba, kun ji inda muka tsaya. Amma kafin mu wuce ciki, zan so na yi wani ɗan tunatarwa a gare mu akan abin da ya zama dole a kanmu. Idan na ce dole, abin da ba za ka guje masa ba, wato mutuwa. Tunatarwa da zan ɗan yi mana a nan ita ce akan mutuwa. Saboda mutuwa ita ce babban wa'azi ga duk wani mai hankali da tunani. Mutuwa ita ce abu na farko wadda idan har mutum ya tuno da ita, to zai rage yawan buri a rayuwarsa. Mutuwa ita ce ta zama dole akan dukkan mai rai wadda dole sai ya ɗanɗane ta ko yana so ko baya so. Mutuwa ita ce dukkanin wadda duk wani mai imani baya kwanciya bacci sai ya tuno da ita. Mutuwa ita ce baƙuwar da ba ta sallama a ko'ina, sai dai ta zo ta tafi da mutum akan aikinsa na alkhairi ko na sharri. Mutuwa ita ce take zuwa wa mutum wadda komai kuɗinka, komai mulkinka, idan lokacin zuwanta ya yi gare ka, to za ta zo ta tafi da kai ne. Daga kai sai halinka, babu kuɗi babu mulki. To yin wannan kaɗai zai sa ba za mu yi tunani ba, ya kai mai rai ɗan adam. Kai da za ka zama gawa matacce, me ya kai ka danne haƙƙin wasu? Me ya kai ka yin hassada? Me ya kai ka aikata girman kai? Me ya kai ka aikata alfasha? Me ya kai ka cin amana? Kai da za a saka a cikin kabari daga kai sai likkafaninka, sai kuma aikinka na alkhairi ko akasin haka. Saboda wannan kaɗai mai zai sa ba za mu yi tunani ba ɗan adam. Ni dai ɗan Hamza sai dai in ce Allah ka samu kyakkyawan ƙarshe da furcin la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin summa amin. To littafin dai sunansa A Zatona, littafi na shida. Da fatan za ku kasance da taskar ɗan Hamza domin jin yadda za ta kaya a ci gaba da labarin namu. A littafi na biyar dai kun ji inda muka kwana. Don haka nake cewa ku kasance da taskar ɗan Hamza domin samun daɗaɗɗen labarai masu nishaɗantarwa, faɗakarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa da dai sauransu. Ni dai na yi gaba, sai kun zo, sai mu haɗu mu je mu ji ƙarshen A Zatona. To shi kenan, mu je zuwa littafi na shida, littafin A Zatona, domin jin yadda za ta kaya. Nasir kuwa tuntuni ya dace da addu'a, ya dage ne yana ta addu'a, yana gaya wa Allah. Cikin ikon Ubangiji kamar an zare masa Salma daga ransa. Lokacin da su koda sun haɗu ma iyakaci su yi gaisawar mutunci, babu wata doguwar magana a tsakaninsu. Wannan kenan. To a littafi na biyar dai na san inda muka kwana kenan in ba ku manta ba. A littafi na shida kuwa da yardan Allah za mu ci gaba. Amma dai kafin nan zan waiwaya gefe guda in ga wani hali Umar yake ciki. Don haka yanzu dai bari mu koma. Umar a halin yanzu dai na tarar Umar ya zama Faruk, ya mai da hankalinsa sosai ne wajen aikinsa, don haka yana ta samun ci gaba da ɗaukaka wajen aikinsa. Yanzu Umar dai ya tara kuɗi masu yawa, don ba ƙaramin albashi yake ɗauka ba saboda ƙwarewansa da ƙwazonsa ita ne ta yake ta ƙara samun nasara da ɗaukaka. Albashinsa koyaushe kuwa yana turo musu bankin Najeriya, yana so ya samu hutu ne ya fito ya zaga neman Baba Saddiƙu da Salamatu. A tunaninsa ma ina zai fara zuwa, ina zai fara zuwa ne, duniyan nan da faɗi gare ta, ina ne ya san sun tafi. Yau dai tun da ya tashi ya kasa sukuni, kewar Salamatu ke damunsa, yana son tafiya ne mai sanya zai yi, yana son sanyayyar maganar ta idan tana tagunta na sannu a hankali kamar wahainiya. Ya tuno ranar da ta yi musu tawayen cewar an daina kwana ranar girkinta, ashe tana sane ta yi haka, ta gano cewar Saddiƙa tana kwartancinta ne, tana neman hanyar da za ta raba ni ne raba mu ne don kada ma na ɗauki wata larura a jikinta. Na san dalilin da ya sa ta rubuta min takarda ta tafi kenan, don ka ta kwantar mini da hankalina ne da yake bani da haƙƙinta, ga sai Allah kuma ya tona asirinta gaba ɗaya.
Shi dai yanzu babu ruwansa da duk wannan lamarin wata Saddiƙa, don tuntuni da abin ya faru ya zare masa santa da aka da ke ransa, don ya san dama tuni ba santa yake ba. Yana sha'awar kyakkyawan halayyarta ne, ashe yaudaransa ta yi. Shi dama ba santa yake yi ba, ita ne ta tura ƙaunarta da ƙarfin tsiya a zuciyarsa. Da yake ya Allah kuwa ya ga kyakkyawar niyyarsa a kanta, sai Allah ya tona asirinta lokaci ɗaya. Shi ma a halin yanzu ina zai samo Salamatu ne ya fahimtar da ita cewa ba laifinsa ba ne? Yana zaune a cikin kujera, ya saka fuskansa cikin tafin hannunsa, yana ta tunanin rayuwar shi shi da Salamatu, ina zai ganta ne? Da zaran ya shirya kuwa ya shirya mata kyakkyawar rayuwa wacce bata samu ba a baya. Ya jiya an dafa kafaɗan shi, a hankali ya ɗago kai ya kalle ta, ya haɗe rai. Ta yi saurin cire hannunta daga kafaɗarsa, ya tura mata kujera da ƙafarsa, ta zauna a fusace. Shi kuma cikin harshen Turanci yake mata ta yi mishi magana: "Faruk, ka daure ka taimaka ka aure ni mu yi zama na dindindin. Faruk, ina matuƙar son ka, kai kuma kana ƙina, kana guduna. Kana ganin in kana ganin ka aure min, ka aure ni, za mu je daɗin rayuwarmu. In ka ganni ka ɗaure fuskanka kamar ka ga dodo. Me yasa kake mini haka ne? Ni ma fa ina mamakin kaina yanda na faɗa cikin ƙaunar Bahaushe ɗan Najeriya." Ya katse ta da cewar, "Jini da kyau mana, ni fa na sha gaya miki ba zan iya auren ki ba saboda bambancin addini da kuma bambancin harshe da bambancin ɗabi'u da dai sauran bambance-bambance. Kuma ko babu waɗannan ba zan iya auren kowace mace ba, domin ina da matata wadda nake mata soyayya tun tana zanin goyo. Jin sunan mata ne kala-kala, sun so ni jinsin mata kala-kala, don haka tun farkon zuwa na ƙasan nan bana buƙatar haka, amma bana iya sauraron su saboda mace ɗaya ce a gabana. Mata dubu ba za su kai mini ita kaɗai ita ɗayan nan ba gaba ɗaya." Ya tashi ya bata waje. Abin da ke faruwa da Umar kenan a can ƙasar waje. Na haka nake cewa bari mu dawo gida Najeriya mu ga kuma me yake faruwa. To, a gida Najeriya kuwa muna ƙauye a can Haɗeja. Lokacin da ƙanin Rahina ya je gidan su Malam Sale, Malam Sale yana ganin sa ya tare shi, jikinsa har rawa yake, yana so ya ji ko zai samu labarin ƙaninsa Saddiƙu. Nasiru ya gaishe shi, ya gaida Malam Aliyu, ya kawo kuɗi masu yawa da kayayyaki da wasiƙa, ya ce, "Gashi saƙo ne yayata ta ce na kawo maka, wai in ji Baba Saddiƙu." Malam Sale jikin shi na rawa ce, "Suna ina?" Ya ce, "Yayan tawa ce ita kaɗai ta zo kuma ta tafi, ta bani wannan." Ya ce, "Au, ina suka ce maka suke?" Ya ce, "Wallahi bata faɗa wa kowa ba." Ya ce, "Malam Aliyu, tashi mu je mu same ta." Nasiru ya ce, "Wallahi tare muka fito da ita, ta turo ni nan, kuma tuntuni ta tafi." Malam Sale ya dafa kai yayin da Nasiru ya yi musu sallama ya tafi. Malam Aliyu ya ware takarda ya fara karantawa. "Assalamu alaikum yaya, yaya da yaya, don girman Allah ku yi haƙurin barin ku da na yi. Na yi haka ne saboda shi ne zai ɗorar da zumuncinmu, domin idan na ci gaba da zama iyalinmu suna samun irin wannan saɓani. Wata rana za su wargaza mana zumuncinmu. Kada ku damu, muna wata duniya kuma da yardan Allah wata rana za mu haɗu. Salamatu kuma tana tare da mu. Kada ku matsa wa neman ta. Na gode, daga ƙaninku Saddiƙu. Ku gaishe da yaya Mariya, ku kwantar musu da hankali. Muna zaune cikin kwanciyar hankali da jin daɗin rayuwa. Muna nan tafe insha Allahu." Wannan wasiƙa ita ta samar wa Malam Aliyu da Malam Sale da Baba Mariya dukkaninsu da ragowar 'yan uwa kwanciyar hankali. Malam Sale ya ƙirga kuɗi, kuɗi ne masu ɗimbin yawa, ya kasafta su, kowa aka fitar mishi da nashi. Daga nan aka zazzage kaya, atamfofi ne da yadiddika da shaddodi, sai kuma aka gama rabawa, kowa aka bashi nashi, namiji shadda yadi 5, mace turmin atamfa, har ma da dai sauransu, da kuma kuɗin ɗinki. Aka rinka haɗa musu da kuɗin ɗinkin da ya haɗo da shi, kowa sai murna yake yi da fatan alheri. Sai dai duk da haka, duk sanda Baba Mariya ta zo gidan, ta yi ta faman masifa kenan da habaice-habaice. An cuce su, an watsa musu zuri'a. Baba Saddiƙu da matarsa da ‘yarsa, gashi babu Umar, don kawai saboda munafurci da son zuciya, an cuce su, an watsa musu zuri'a. Ba su cewa komai tunda suna sane, sun san dai ba su da gaskiya, domin suna da nadamar abin da suka yi ya ishe su, sun san abin da suka yi sun yi wa kansu ne.
Dan ga yayyensu mama iyayensu mazan ma sun gama, yayinsu maza sun gama secondary school, suna zaune suna ta faman kuka ne da kuma kula da gona na abin da aka yi. To babu wanda zai tsaya masa su ci gaba. Sun san da Baba Saddiƙu yana nan da yanzu 'ya'yansu sun tafi ci gaba da karatu, amma yanzu sun zube a gida sai aikin gona. Wannan kaɗai ya ishe su baƙin ciki. Yanzu ne suke ganin kansu suka yi wa, ba ma kamar yadda suka zata ba. Kamar yadda yanzu Baba Saddiƙu ya yi aiken nan, sun san kuwa yana cikin jin daɗi, ya ƙara samun buɗi. Ai da yanzu su ne za su ci arzikin su da 'ya'yansu, don sun fi matarsa ma moransa, domin shi da yake yi wa 'ya'yansa komai. Yanzu kuwa suna nan suna huta, sun san Rahi ta gama arziki abinta. Allah sarki, wannan kenan. A gefe guda kuwa da na koma, komai yayi farko dai zai yi ƙarshe. A yau dai su Salma da Fatima sun gama karatunsu. Ya Nasir ne ya shirya musu ‘yar ƙwarya-ƙwaryar liyafa, wadda ko a wajen walima ma Salma tana sanye da hijabi da niƙaf, ba ka iya ganin komai nata. Fatima ta yi mamakin irin hidima da kashe kuɗi da Faisal ya yi, ta ga kuma har yanzu lokuta dai baya yin wani abu. Tun da ta gaya masa ba za ta aure shi ba, karatu za ta yi. Don har yaya Nasir ya koma ƙasar su ma ya ƙarisa karatunsa na shekara 1, shi ma ya dawo. Bai ma taka gidan ba tun da ya tafi. Sai da Nasir ya dawo, dawowan nan ne kuma a ranar ne aka kawo uba uban kayan lefe na auren Fatima. Abin da ya ɗaga hankalin Fatima kenan bayan tafiyar baƙi ne ta rusa kuka tare da cewa sai an gaya mata wa za a aura mata, babu neman shawaranta. Babu wanda ya kula ta bare ma har su tuna tana yi. Umma ce ta rarrashe ta da ba ta haƙuri, don Alhaji da Hajiya da kuma Nasir babu ruwanta da su. Da ta gare babu fuskar da za ta yi abin da za ta yi, ba ta ga fuskar ba ma da za ta tinkare su da wannan zancen nata. Biki dai na gaya wa na gaggawa ne gidansu, har ma an fara rabon katin biki. Alhaji da Hajiya da yaya Nasir suna zaune a falo suna tsara maganar harkar biki. Saura kwana 4 ne ɗaurin aure, gobe kamo kenan. Daidai da ƙawayen amarya sai Salma ce ta raba musu kati. Fatima ta fito falon wajen su ta fashe da kuka, don girman Allah, don Annabi, ku yi haƙuri, ku yi mini rai, kada ku aura min wanda ban sani ba. Alhaji, ku yi haƙuri, ku min rai, zan kawo muku mijin aure. Gaba ɗaya harkansu suka ci gaba da yi, babu wanda ya kula ta a cikinsu. Salma tana kicin ta ji kukan Fatima yayi yawa, ta fito ta rungume ta. Haba Fatima, menene haka? Ke ba za ki sa wa zuciyarki haƙuri ba? Ba za ki ɗauki dangana ba? Ta ce, haba Salma, duka duka nawa nake da za a min aure? Auren ma na dole, ba za a bari na kawo wanda nake so ba. Salma ta ce, Fatima, kin san zancen yarinya ba. Kina zancen yarinya ce ke, shekarunki 22 fa yanzu haka. Kin balaga, kin wuce balaga tun yaushe. To ya halatta a aurar da yarinyan da bata balaga ba ma, bare ke da kika balaga har kika balage. Kuma uba shi yake da ikon zaɓa wa ‘yarsa budurwa mijin aure, ba ta da wannan zaɓi ko kuma ikon. Shi yake da wannan iko ya zaɓa ma ‘yarsa mijin aure kuma ya aurar da ita ba tare da ya nemi izini ko shawarinta ba. Dalili a nan kuwa shine Sayyidina Abubakar radiyallahu anhum ya aurar da Nana Aisha radiyallahu anha ga Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da take ‘yar shekara 6. Ta tare a gidan Annabi tana ‘yar shekara 9. Bare ke mai shekara 20 har da wani abu, kuma wai kina zancen ba son kina zancen a baki dama ki kawo wanda kike so. Kin manta da daman da suka baki a can baya ne baki kawo ba sai a yanzu? Haba Fatima, kada fa ki manta, ita fa dama ɗaya ce a gare mu. Idan ta zo ta wuce ba ta wucewa, damar ɗaya ce ba ta ƙara zuwa. Idan har kuwa ta zo mu bawa ya bari ta suɓuce, to ba za ta taɓa dawowa ba. Har fa masu jajayen kunne sun yadda inda suka ce opportunity come at once. Menene zai sa ba za ki nutsu ba? Nasara ma suka yadda da haka, dama na zuwa sau ɗaya. Ina ga mu musulmai? Kin ga yanzu ko da kin kawo ma wadda kike so ɗin, ba za su canza ra'ayi ba, kuma baki isa ne ki hana auren nan ba, kuma baki isa ki aurar da kanki da kanki ba. Don dole aure baya yiwuwa sai da waliyi. Dole waliyin ki shi zai aurar da ke da waliyin miji. To idan kuwa haka ne, kin ga babu yadda za a yi ka aurar da kanka. Idan ma ka yi auren, to.
To ɓatacce ne, dole sai da waliyi wanda zai duba dacewar zaɓin, kana ya yi mata jagora a cikin lamuranta. Ke da Allah ya taimake ki ma za ki rabu da iyayenki lafiya, su kai ki ɗakin mijinki suna sa. To me ma ya fi wannan a daɗi? Me ya fi wannan daɗi? Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan mace ta yi sallah raka, ta yi salloli 5 a rana, kuma ta kiyaye al'auranta, ba ta yi zina ba, ta kiyaye ba ta zina, har kuma ta rabu da iyayenta lafiya, sannan aka kai ta ɗakin mijinta, ta yi biyayya ga mijinta, to tabbas babu makawa za ta shiga aljanna ta kowace ƙofar da take buƙata ta shiga daga ƙofofin aljanna. Yanzu ko akan wannan ba za ki yi wa Allah godiya ba, tunda duk kin kauce waɗannan abubuwa? Ai yana da kyau ki tsaya ki yi biyayya ga mijinki domin ki dace ki samu babban rabo ranar lahira. Fatima ta ɗago kai ta ce, na gode Salma, na gode, na gode wa Allah da ya haɗa ni da ke, kika daidaita min rayuwata, kika koya mini abubuwa da dama na rayuwa da kuma da yadda zan kasance a zaman aure wadda a da ban san su ba. Duk lokacin da na faɗa wani cikin matsala, ke ne kike tsamo ni da nasihohi da kyawawan kalamanki da kyawun lafazi. Na gode Salma, na gode. Ubangiji ya ɗorar mana da zumuncinmu har izuwa 'ya'ya da jikoki. Ta ce amin. Ta ja ta suka wuce ɗaki. Alhaji ya ce, wallahi wallahi hankalin yarinyar nan kaɗai yana daga cikin abin da ya sa nake takaicin auren da ke kanta. Ba don haka ba na san babu abin da zai hana Nasir bai aure ta ba. Hajiya ta ce haka ne kam, Allah shi kaɗai ya san abin da yake nufi da haka. Haka zalika kuma shi kaɗai ya san abin da yake nufi da turo mana Salma da ya yi, don haka ita ma kullum addu'a nake mata Allah ya zaɓa mata abin da ya fi alkhairi a rayuwarta. Gaba ɗaya suka amsa da amin. Tun tuni tun kuwa sun san Fatima ta sa wa zuciyarta haƙuri da salama. Aka fara shagalin biki. Fatima da ita aka yi komai da tsarin abubuwa, duk an yi abu bisa tsari na addini. Dangin Fatima na uwa da na uba kowa ya halatta saboda iyayen nasu masu kirki ne da kuma mutunci da girmama baƙo da son zumunci. Ranar kai amarya ƙawayenta da 'yan uwa suka raka ta ɗakin miji bayan faɗa da nasihohi da iyaye suka mata. Jama'a duk sun watse, ta rungumi Salma tana kuka, ta kankame ta suna kuka da ƙyar Umma ma ta ɓamɓare ta daga jikinta suka tafi. Fatima ta kwanta a gado yayin da wani mugun zazzaɓi ya rufe ta. Faisal shi kaɗai ya shigo da ledodinsa niƙe-niƙe a hannu. Zamowa kawai ya yi, ya baro abokanan nan nasu don bai san wace irin karɓa amaryar za ta yi masa ba. Gudun kada ta kunyata shi a gaban abokanai ne, gwanda idan ma daga shi ne sai kawai ita, to ko menene ta yi masa ma ba zai damu ba tun da ya san za a rina. Duk wanda ya sayi rariya kuwa ya san za ta zub da ruwa. Ya yi sallama ya kai sau uku, ya ji bata amsa ba, ya shige ya ajiye kayan hannunsa gefe ɗaya. Ya zauna gefen gado ya ce, Fatima lafiya kika kwanta? Yana buɗe mayafin nan nata ya ji hucin zafi, ya sa hannu goshinta ya ji zafi rau, ya ce subhanallahi. Fatima Bintu zazzaɓi haka me yayi zafi, me ya same ki, me yake faruwa? Ya salam. Duk ya gigice ya rikice ya rasa me zai yi. Cak ya ɗauke ta ya zubo ruwa mai sanyi a hankali ya zame mata kayan jikinta ya barta daga ta sai shi mai fari kal da ke jikinta, ya sa hankici ya ringa dangwalo ruwan nan yana goga mata. A haka jikinta ya sanyi, ya shiga ya ɗauko plate da kofi ya sako gasasshiyar kaza da nan ya tsiyayo yogurt a kofi, ya jawo ƙaramin tebur na tangaran da ke gaban shi ya zuba, ya zauna bakin gado ya ɗago ta. Sannu Fatima Bintu, haka zazzaɓi ya wahalar da ke? Ita dai ta san da zafin ciwon, amma kunyar Faisal da mamakinsa ne ya fi damunta. Dama duk maganganun da ta gaya wa Faisal bai yi fushi ba sai da ya dawo ya aure ta. Ko dai yaya Nasir ne ya nemo shi ya ba shi haƙuri. Ya rungume ta a jikinsa yana shafa bayanta. Menene Fatima Bintu? Gaya mini menene? Tunanin me kike? Na yi miki laifi ko? Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri. Ƙaunar ki ce ta sa na yi haka, ƙaunar ki ce ta yi mini yawa a raina, ta kusa haukata ni, dole ya sa na kasa haƙuri. Ungo ci wannan zaki ji ƙarfi a jikinki. Ta kau da kai, ya taɓa cikinta ya ji shi lanƙwam. Daure ki ci Bintuna, kin ga ciwon ki yunwa ce, dan na san tunda aka fara bikin nan baki sa wa cikin ki komai ba. Karɓa ki ci, ko sai na saya miki milik ne? Ba na so kina haka, zan yi miki kuka fa. Ya bata dariya ne, buɗe bakinta ta yi a hankali yana bata wani rarrashin da yake yi mata, yana lallaɓa ta kamar ƙwai. A hankali ta ce, Ya isa ya ajiye kan tebur, ya rungume ta a jikinsa yana lallashinta tare da shafa gashin kanta. Wani maganaɗisun ƙaunarta ne da ya rinƙa fisgan shi tamkar mayen ƙarfe. Fatima Bintu, ki yi haƙuri ki so ni don Allah, kin ji? Na san ba kya so na, na aure ki akan dole ne. Don haka ki yi haƙuri. Cikin maganar ta kai maganar mai kama da raɗa ta ce, ina son ka Faisal, dama ina kaucewa maganar ka ne saboda idan na yi aure yanzu ina ga burina ba zai taɓa cika ba na zama cikakkiyar lauya. Kar ki damu Fatima, za ki ƙarisa karatunki, ba a nan ƙasar ma za ki yi karatu ba. Zan tafi da ke ƙasar Rasha saboda zan yi kwas na shekara 3 a can akan aikina. Ba zan iya tafiya na barki ba, za mu tafi tare, ke ma ki yi karatunki. Ai bata san lokacin da mata miƙe garau ta daka tsalle ta rungume shi ba cike da dariya. Faisal jin daɗi yayi ba kaɗan ba, babban burinsa ya ga ranar da Fatima za ta so shi. Ashe tana son shi, kawai dai yanayi ne. Ya rungumi matarsa da gaskiya da amana suka gudanar da soyayyarsu mai tsafta. Allah mai hikima, mai ɗaga bawansa duk sanda ya so. Jarabawar Salma ta yi kyau ba kaɗan kaɗan ba sosai, haka ne yasa gwamnati ta ɗauki nauyin karatunta zuwa ƙasar Rasha domin yin kwas ɗin aikin likita na shekara 3. Lokacin da Salma ta zo gida da murnanta ta kawo takarda, Baba Sadiq ya ce, haƙiƙa Salma ci gaba ya same ki a rayuwa, amma ina tunani da zaran kin gama wannan karatu gwanda mu je gida, tunda kin ga ina samun labari Umar bai koma gida ba, har yanzu yana bulayin neman mu, bai kamata mu yi wa Umar haka ba. Amma dai ya samu labarin mun dawo gida, shi ma zai dawo. Kin gani kuwa dole mu je gida domin mu ji yadda yake. Salma ta ce, Baba ka taimaka min, kada ka bari daman nan ta subuce mini, ka bar ni na je na yi course ɗin nan shekara 3 ne. Na yi maka alƙawari da zarar na da za mu koma gida, ko da ka ce ba zan yi aiki ba. Wallahi na amince. Alhaji ya ce, haba Sadiq, kada ka tauye wa yarinyar nan haƙƙinta, mai hankali da basira. Ka san me Allah zai mai da ita nan gaba? Ita irin waɗannan yara ba a tauye su a wajen ilimi, domin akwai wata irin baiwa ta musamman da Allah ya yi wa yarinyar nan, ka ƙyale ta ta je course ɗin nan. Baba Sadiq ya ce, Alhaji, abin da nake gudu mace ce kuma matar aure ta fita ƙasar waje ba da muharraminta ba. Nasir ya ce, kada ka damu baba, na san Salma mai sa'a ce kuma duk inda take tana tare da nasara. Faisal shi ma can aka tura shi ƙasar Rasha, zai yi kwas na shekara 3 kuma tare da Fatima zai tafi. Ya ce Fatima za ta yi karatunta ita ma na lo a can. Za su tafi tare. Hajiya ta ce ƙwarai kuwa haka yayi. Baba Sadiq ya ce shi kenan, Allah ya sa alheri, suka amsa da amin. Fatima tana jin labari ta yi murna sosai domin abin ya mata daɗi. Ita dai tana son rayuwa da Salma. Ba ma ita kaɗai ba ne, duk wanda ya zauna da Salma dole zai so ta, lokaci ɗaya za ta shiga ransa domin Salma yarinya ce mai tsayawa a ran mutum da zuci. A sati 2 suka gama shiri suka ɗaga zuwa ƙasar Rasha. Salma dai daga nan rayuwa ta ci gaba da canjawa. Ta samu cikakken ‘yanci ne, ta samu shiga cikin ƙasaitaccen asibitin ƙasar Rasha wanda za ta yi kwas ɗinta a nan na zama likita. Lokaci ɗaya Salma ta sake gogewa, ta yi kyau, ta yi fresh. Ta shiga cikin Turawa ta saje da su, ke kya ce ita ma baturiya ce saboda yadda gogewar fatan nata ta nuna har da wani sulɓi da take. Tana da cikakkiyar fuska mai kyau da ƙwarjini, idanunta dara-dara farare ƙal da su, tana da yalwataccen gashin gira da zarazaran gashin ido. Hancinta da ɗan komai nata daidai ne da ɗan ƙaramin bakinta mai tattausan leɓe jajir da shi. Tana da tsawon gashi baƙi mai sheƙi, jikinta a murje yake daidai misali na jin daɗin wadda shi ya bayyanar da kyanshi da fasalin tsarin halittarta. Salma kyakkyawa ce ajin ƙarshe, babu ma kamar yanzu da komai nata ya ci ko ya tumbatsa. Duk da a cikin Turawa take, hakan bai hana ta suturce jikinta da ɓoye baiwar da Allah ya mata ba. Cikin ikon Allah ta ƙware sosai akan lalura ta matsalar mata. Burinta kenan dama ta zama cikakkiyar likita ta ɓangaren haihuwa. Ta ƙware sosai a fannin likita. Ta ganta saboda tana da ƙwazo da mai da kai. Burinta kenan kuma tun tana ƙarama tana ganin kamar ba zai taɓa cika ba, ba ta da hanyar da za ta samu ta yi karatu, sai kuma gashi Allah ya cika mata burinta, karatun ma ba a gida Najeriya ba. Ta yi tsadadden karatu a ƙasar waje, gashi kuma abin da take so take nema ta haɗa. Tana da shekaranta 3 a Rasha, wanda a wannan shekara ne za ta kammala Karatun nan nata tana ganin kamar har ma sai ta riga su Faisal da Fatima komawa gida, duk da su ma suna cikin shekaran ƙarshe za su kammala. Salma fa kenan, burinta ya cika, rayuwarta ta yi kyau yanda take fata. Yanzu kuwa ta goge, ta waye, ta gogu da ilimi, ta yi cikin Hausawa, ta yi jami'ar ta gama jami'arta a garin Fatakwal cikin jinsi iri-iri, Yoruba, Hausa, Igbo, ƙabila da dai abubuwa iri-iri ta haɗu da su a shekaru 3 da ta yi a jami'ar Fatakwal. Yanzu kuma ga ta a ƙasar waje cikin Turawa da wasu irin yarurruka, inda kuwa ta ƙara yin kwas na shekara 3 na aikin likitan mata. Shekara 6 kenan tana karatun aikin likita, burinta kuma ya cika. Alhamdulillah, har yanzu dai muna nan a littafin Azatona, littafi na 6 daga taskar ɗan Hamza mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe. A nan nake cewa amin uzuri, zan tafi hutu rabin lokaci, bayan na dawo zan ɗora daga inda na tsaya a ci gaba da labarin. Sai ku kasance da ɗan Hamza don jin yadda za ta kaya. To wannan kenan. Barkanmu da dawowa domin ci gaba da labarinmu na littafin Azatona. A ci gaba da labarinmu kuwa, a gefe guda kuwa, Faruk shekaransa 6 kenan shi ma a birnin London. Yana aiki a headquarter jirgin ruwa da take London. Yana aikinsa da ƙwarewa da yarda. Daga nan ne suka nemi ya zauna ya yi aiki da su saboda ƙoƙarinsa, ƙwazonsa, hazaƙarsa, gashi da iya ƙwarewa kan aikin nasa. Kuma to, amma dai a halin yanzu yana so ya je gida, don zuciyarsa kullum tana cikin tunanin Salamatu da wani hali take ciki. To, ai haƙuri, kuma ta hana ni karatu. A halin yanzu gabansa ya fi mugun faɗuwa da shiga tashin hankali idan ya tuno Salamatu. Yanzu ne yake da damar da zai shiga duniya ya nemi Salamatu, tunda ya samu abin da yake so, yana da kuɗi na ƙin ƙarawa wanda zai iya shiga cikin da yake so a duniya. Kuma to, tunda haka ne kuwa, to dole ya nemo Salamatu, ya faranta mata, ya kyautata mata rayuwarta, ta samu ingantaccen ilimi. Ya gaji shi ma da zama a haka, rayuwarsa na buƙatar mai taya sa. Shi ma yana so ya zo ya zauna cikin sahun mazan da suke jin daɗin rayuwar aure. Shi da ya yi aure da mata har biyu, sun yi zama na shekara 3 da mata biyun, amma bai san daɗin aure ba, bai san ma ya aure yake ba. Shi Saddiƙa ta rena wa hankali, ta kashe masa gabansa, sannan ta nuna ita take zaman haƙuri da shi. Kullum yana ta lallaɓa ta, yana ganin ta a mai son sa tsakani da Allah, ashe ita dai ta san makircin da ta shirya masa ne. Ko da yake shi ta taimaka ma gaba ɗaya, dan da a yanzu haka ta ƙaƙaba masa shegen ɗan nan a matsayin ɗansa. Cikin ƙanƙanin lokaci ya nufi masauƙinsa, ya fara haɗa duk wasu dukiyoyinsa ya tura su zuwa gida Najeriya. Shi ma ya kama shiri tun da dama a cikin hutu yake. Cikin satin nan ya biyo jirgi zuwa Najeriya, inda jirgin nan jirgin yawo ne, ya sauka a Fatakwal saboda zai fi ya je ofishinsu da yake can tukunna ya kai wasu takardu ofishin, ya ƙara yin wasu abubuwa, ya fara isa gida domin ya isar da saƙonnin kafin ya isa ya nemi masauki. Yana fitowa daga ɗakin ɗin ya ga wata mota ta yi fakin can nesa da shi. Ba wai motar ce ta yi kyau ba, kyan da za ta ɗauki hankalinsa ba, a'a, har ma ya bi ta da kallo, ba haka ba ne. Shi dai da ya turo hancin motocin, ya turo manyan motocinsa masu tsada daga ƙasar waje har guda uku, wace mota ce za ta ɗauke masa hankali shi da yake da masu zafi daga waje? Ya sake mutsuke idanunsa da yake gani da kyau, ganin da yake da gaske ne ko kuma idonsa ne yake gane masa, ko kuma dai gizo yake masa. Da sauri ya nufi wajen motar, yana zuwa ya sa hannu ya buɗe gaban motar. Mutumin da ke tuƙin ya ɗago kai da sauri domin ganin waye ya buɗe mishi mota, sai ya ga Umar. Duk da murjewa da Umar ya yi, jikinsa lumui-lumui, ya yi ƙiba tuntuni da hutu da jin daɗi. Fatansa ta ƙara fari ƙal, tana ta sheƙi cike da ƙwarjini da kyan zati. Kowa ya zo idan ya kalle shi zai zata irin Larabawan nan ne na birnin na ƙasar Lebanon suke nan. Umar ya sake mutsuke idonsa tare da cewar, "Baba Saddiku, da gaske kai nake gani? Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah na gode maka, Allah na gode maka, na samu ‘yancin kaina. Na ci karo da gata na mai iya tattalin rayuwata tun ina yaro." Baba Sadiq ya fito da murnarsa tare da cewa, "Da gaske Umar kai nake gani?" Ai take suka rungume juna, Faruk kuwa har ma da hawayen farin ciki.
Umar Faruk, ina ka shiga, ina kai ne Umar? Ya ce, Baba kai zan ce ina kuka shiga, ina kuka yi don girman Allah baba. Baba Sadiq ya ce, muna nan a nan garin. Ya ce cikin zumuɗi, kuna tare da Salamatu na baba, tana ina? Don Allah yau ina zan ganta? Na yi wa Salamatu laifi a cikin rashin sani da kuma makircin makira Saddiƙa. Baba Saddiƙu ya ɗan bubbuga bayansa, babu komai yaro na, zo mu je ka ga inda muke zaune. Baba Saddiq ya zauna a gurin tuƙi, Faruk ya zauna kusa da shi. Baba Sadiq ya ja suka nufi gida. Umar yana ganin haɗaɗɗen gida ya ce, Baba wannan gidanka ne? Ya ce, a'a, gidan uban gidana ne, amma a ciki muke zaune. A falon gidan suka wuce inda ya san Hajiya da Alhaji suna nan, sai ya yi wa matarsa Umma waya ya ce su haɗu a nan falon ɗin, falon su Hajiya. Baba Sadiq suka yi sallama faro a cikin falo suka shiga. Alhaji ya ce, Baba Sadiq ya aka yi ne? Fasa zuwa kai ne? Ya ce, Alhaji ban ga ta zuwa ko ina ba, na ci karo da ɗana. Ya ce, wani ɗan naka? Ya ce, gashi nan kuwa Umar Faruk. Hajiya ta ce, ba dai na Salma ba? Ya ce, ƙwarai kuwa shine. Alhaji ya ce, ikon Allah, ya aka yi ya gano nan? Faruk ya yi waye maka kwatancen gidan nan inda suke? Daidai lokacin da Umma ta shigo ta ce, la Umar waye kawo ka? Ya ce, Umma ashe duka kuna nan a nan, kun ɗaga mana hankali. Na je gida su baba suka ce ban ga ta zama ba sai na nemo ku, in ba haka ba kar na koma gida. Na fito ne na rasa inda zan fara neman ku. Daga nan ne kawai sai ya fara ba su labari tun daga lokacin da ya bar gida. Daga nan ya samu takardar aikinsa ya tafi London zuwa headquarter jirgin ruwa na ƙasar London da yake aiki da su, da irin ci gaba da kuma nasarorin da ya samu a rayuwa, har ma da addu'o'in da yake yi kan Allah ya datar da shi ya gansu. Gashi kuma ya sauka a ƙasar kenan. Yau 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 sauka na a Najeriya kenan, ofishinmu ne, na kai saƙon takardu ne sai na ganka. Ikon Allah kenan, Allah ya taƙaita ma wahala. Wallahi kuwa, domin ban san ranar komawa gida ba, tunda baba ya ce kar na koma sai tare da ku, don dole sai na gano ku ko na ji labarin inda kuke, ko na ji kar na koma sai da ku, sannan ni ma na koma. Baba ina Salamatu? Hajiya ina take? Hajiya ta ce, wacce irin Salamatu? Ka je ƙasar Turai ka yi rayuwa, amma wai kana ce wani Salamatu. Ya ce, dole ai dole da haka ake ce mata a gida. To canza suna kawai aka yi, daga ni dai na sauya ta, zan canza mata. Hajiya ta yi dariya, to lallai kam mu dai a nan mun canza mata suna, muna kiranta da Salma. Yauwa Hajiya, ashe kin gyara min sunan matata. Eh kan gaskiya mun gyara maka kam. Ya ce, dan Allah dan Annabi ku dubi girman Allah ku ga min inda Salma take. Na yi magana dukkanin ku kun ki amsa mini. Dan Allah ku faɗa min ina Salma take. Alhaji ku taimaka ina Salma. Ya ce, Faruk ba za ka samu wannan amsa a bakina ba ne kam. A firgice ya ɗago ce, yaya? Suka ce dukkan mu ma haka. Ya ɗago ce, dan Allah. Bakinsa na rawa ce, to sai a bakin wa zan je? Sai dai a bakin Salma. Cikin tashin hankali da gigita ce, dan Allah ku gaya min inda Salma take. Ko ta yi aure ne da aure na a kanta? Alhaji ya ce, ka taɓa ganin inda aka yi aure akan aure ne in dai ba a garin jahilai ba? Hajiya ta ce, kai to ai ko a garin jahilai ma ba za a yi ba. Umar ya zauna tare da kawo wata ƙaƙƙarfan ajiyar zuciya ya zabga uban tagumi. Baba Sadiq ya ce, taso mu je wajen aiki, wajen ka ci abinci ka huta. Faruk dai hankalinsa a tashe yake na rashin sanin inda Salma take, gashi kuma sun ƙi su gaya masa ko me ya faru da Salma, amma dai ya ji daɗi ya yi murna da wannan gamtakatar da ya yi, wato ya ga su Baba Sadiq. Umar ya yi wanka ya canza kaya ci abinci, wai don ya ɗan kwanta ya yi bacci don ya huta, amma ina, ai bacci ya ƙi yiwuwa ne saboda murna da farin ciki. Yanzu yana da damar da zan koma gida ya ga gwaggonsa da babansa. Haƙiƙa ya yi kewarsa rasa su da ya na tsawon shekarun nan. Da safe Umar ya yi wanka ya shirya cikin ƙananan kaya, sai ka ce balaraben ƙasar Lebanon. Ya yi kyau sosai da shi. Ya shiga ɓangaren su Hajiya ya gaishe su. Alhaji ya ce, haba, hau tebur mu yi break mana. Nasir ya shigo, suka kama hannun juna suka gaisa kamar sun san juna. Nasir ya ce, bismillah, hau mu yi break ɗin mana. Suka fara break suna hira. Duk hirar nan nasu akasari maganar su akan ƙasashen da suka yi karatu ne, kowa na faɗan halayyar ƙasar da ya zauna. Baba Sadiq suka shigo da Umma, ana ci gaba da hira da su da Alhaji da Hajiya. Faruk ya riƙo hannun Nasir, don Allah abokina taimaka min ka gaya min inda matata Salma take. Su Hajiya sun ƙi su gaya min. Nasir ya ce, haba dai, ko da yake Faruk da laifinka, wa zai yi sakaci da iyalinsa in ba kai ba?
Ya ce, ba haka ba ne abokina, makirci ne irin na mutane biyu wadda ya jawo haka. Nura da Saddiƙa su ne suka shiga tsakaninmu. Soyayyata da Salamatu ƙauna ce a cikin jininmu, domin tun tana zanin goyo nake ƙaunarta. Abin da na yi mata kuma a aurenmu, hora ta nake yi akan laifin da aka ƙaga mata. Komai na yi, na yi shi ne a cikin rashin sani. Kullum ina roƙon Allah ya haɗa ni da matata Salma. Don girman Allah ka taimaka, ina so in roƙi gafaranta na kuma riƙe ta da daraja cikin mutunci da girmamawa. Zan fifita ta akan matan duniya, ta zama abar sha'awa ga kowace mace. Nasir ya ce, duk abin da kai wa Salma baka faɗi ba, saboda yarinyar mutunci sai mai hankali da nutsuwa da tsoron Allah, ga kuma tsoron kiyaye dokokin Ubangiji. Ka ganni ko ni nan da muke gida ɗaya da Salma, ba ta taɓa bari na ga ƙwayar idanunta. Kullum tana sa niƙab da hijab, tana ɓoye fuskanta, kullum tana cikin hakan, ɓoye suran jikinta. Yanzu tana ina ne na je na ganta? Shekara 3 ta yi a gidan nan, tana jami'a, tana makaranta a fannin likitan mata. Fatima kuma ƙanwata tana makarantar law. Hazaƙa da ƙoƙari irin na Salma da kuma jajircewa akan abin da ta sa a gaba shine ya jawo mata nasarori da dama. Saboda ƙoƙari da ƙwazo da hazaƙanta, gwamnati ta ɗauki nauyin karatunta. An tura ta ƙasar Rasha, za ta yi kos na shekara 3 a can. Zubur ya miƙe, haba Nasir, ya za ka yi min haka? Ka je tura wannan da kake gani, kai da ka je ka gane wa idonka halin da suke ciki, amma kuma ka tura mini matata ba tare da muharraminta ba. Nasir ya ce, kada ka damu, wallahi yanda Salma ta san darajar kanta take taka tsantsan da rayuwarta, babu yadda za a yi wani ya yaudare ta bare ita kaɗai ba ita kaɗai ta tafi ba. Ya ba shi labarin ƙin da Baba Sadiq ya yi, sai da Salma ta yi ta roƙon shi har da Alhaji suka sa baki ya barta. Tare da Fatima da mijinta suka tafi. Umar ya yi ajiyar zuciya zauna, to ni yanzu dole ma zan bi ta can. Idan na je na taho, zan taho da ita mu koma Haɗeja tare. Alhaji ya ce, ka yi haƙuri, kada ka wahalar da kanka, gwanda ka je ma su ganka, za su ji daɗi. Salma ta gama karatunta har ma ta karɓi takardunta, don haka suna kan hanyar dawowa. Baba Sadiq ya ce, ai ba inda zai kuma zuwa, domin jibi za mu tafi gida Haɗeja. Gwanda mu je su ma su gan mu, hankalinsu zai fi kwanciya. Allah sarki rayuwa haka yake. Umma ta ce, gaskiya kam hakan zai fi. Baba Sadiq suna ta shiri, sun haɗa uwar tsarabansu suka nufi gida Haɗeja. Sai dare suka isa. Malam Sale da Malam Aliyu suna zaune ƙofar gida, sun shimfiɗa makekiyar tabarma suna cin abinci tare da maƙotansu. Ganin mota suka yi ta tsaya a wajen, baƙi suka fito da sauri. Baba Sadiq ya hanzarin zuwa kan shimfiɗar ya zauna, ya sa hannu a kwanon abinci ya kama ci. Maƙota suka ce, waye wannan babu magana zai tsoma mana hannu a abinci? Malam Sale ya ce, auta ne Saddiku. Aliyu ya ɗago kan Saddiku da sauri ya ce, da gaske kai ne Saddiku? Ina ‘'ya'yana Salamatu da Umar? Ga su nan. Umar ya ƙariso wajen su ya durƙusa. Rahina ta gaishe su ta wuce gida, sai ta yi ɗakin Goggo ta yi sallama ta shiga. Goggo ta ɗago kai a firgice ta ce, sallamar wa nake ji kamar Rahi? Ta ce, Goggo kenan. Ashe za ki gane muryata. Tuni Goggo ta miƙe ta rungume ta ta yi tsakar gida tare da cewar, mutanen gida barkanmu dai, yau ga Rahi sun dawo gida. Jama'ar gida, Rahi sun dawo gida. Gaba ɗaya suka yo waje ana murna suna ta rungume Rahi, sai tambayar ta suke, ina Salamatu? Kofar gida ko Malam Sale ya juya wurin Baba Saddiku, ya juya masa baya. Baba Saddiku ya zo gaban shi ce, don girman Allah ka yi haƙuri ka saurare ni. Malam Sale komawa ya tashi ya wuce cikin gida, ya bashi waje cikin gida. Malam Aliyu ya biyo bayansa, Baba Saddiku ya bi su yana ba su haƙuri. Har can cikin gida gaba ɗaya gida ya ruɗe da murna, ga Baba Saddiku ga Yaya Umar. Sai da Baba Mariya ta zo ta shawo kan Malam Sale da Malam Aliyu suka saurari Baba Saddiku. Tun daren dangi da 'yan uwa da maƙota suka cika gida ana ta murnan ganin su. Tuni su Balki da yake suna gari, ita da Nura suka zo domin taya murnan dawowar tasu, dan shi Nura kullum cikin zargin kansa yake yi da tafiyar Salamatu. Amma da suka zo gani ba Salamatu, kowa sai ya yi turus. Nura ya ajiye filas da suka yi wa musu farfesun kaji, shi kuwa Malam Sale tuni ya ba.